Eh, ni zan yi limanci insha Allah. Mun tsaya ƙarshen aya ta 99. Wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatan 'inda Allahi wa salawatir rasul ala innaha qurbatun lahum sayudkhiluhum Allahu fi rahmatihi inna Allaha ghafurur rahim. Za mu tashi aya ta cikon 100. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Ubangiji ce wasabiquna al-awwaluna, da wato waɗanda suka riga suka tsira ko suka tsere ko suka yi na ɗaya, al-awwaluna mutan farko, min al-muhajirin cikin al-muhajirun, wal ansar da kuma al-ansar su ne mutanen Madina, wallazina taba'uhum bi ihsan da kuma waɗanda suka bi su tare da ihsani. Dukkan waɗannan ajujuwan mutane guda uku, wato al-muhajirun da al-ansar da kuma allazina taba'uhum bi ihsan, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Ubangiji ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Su sun yarda da Ubangiji, sun yarda da dokokinsa da ya shar'anta, waɗanda suka shafi aƙida da ake kudurcewa a zuci ko ayyukan gabbai ko mu'amala ta rayuwa, duk sun yarda da wannan, ko ɗabi'u da halaye, duk sun yarda da abin da Allah ya shar'anta, manzon Allah ya shar'anta shi, kuma Allah ya karɓe su a matsayin yardaddun bayi da zai karrama su a ranar tashin kiyama. Radiyallahu anhum wa radwan wa a'adda lahum jannatin tajri. Ubangiji ta'ala ya yi musu tanadin aljanna tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada, ruwa na gudana ƙarƙashin gine-ginenta, suna masu dawwama a ciki har abada. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mafi girma. A nan gurin an ce as-sabiquna, as-sabiquna jam'i ne na kalmar as-sabiq. Idan an ce as-sabiqu, wanda ya tsere, ana tsere wanda ya riga kowa zuwa shine as-sabiqu. As-sabiquna al-awwaluna, waɗanda suka riga shiga musulunci, al-awwaluna na karan fari na farkon, min al-muhajirin, imma cikin al-muhajirun, wal ansar ko cikin al-ansar. To malamai sun tattauna kan cewa su wane ne as-sabiqun al-awwalun, tunda akwai as-sabiqun al-awwaluna daga cikin al-muhajirun, akwai as-sabiqun al-awwaluna daga cikin wa al-ansar. Sai waɗansu malaman suka ce as-sabiqun al-awwaluna su ne dukkanin mutanen da suka shiga musulunci tun daga lokacin da aka turo manzon Allah har ya zuwa lokacin da aka yi bai'atul Ridwan a shekara ta 6, lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, waɗanda Ubangiji ta'ala ya saukar da aya kan waɗanda suka halarci wannan bai'a din, ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alaihim wa asabahum fathan qariba. Waɗanda duk suka samu rabauta a wannan su ne as-sabiqun al-awwaluna. Wannan zance ne cikin zantuka, kuma ya fi fitowa fili daga cikin zantukan malamai. Da haka dukkan sahabin da ya shiga musulunci yana cikin mutan Makka ko yana cikin mutan Madina, ma'ana muhajirun waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, al-ansar su ko mutanen cikin garin Madina din wanda suka karɓi bakuncin annabi, suka karɓi bakuncin ragowar sahabbai, suka karrama su, su ne waɗanda Allah ya ce wallazina awaw wa nasaru, waɗanda suka karɓi bakuncin baki sannan kuma suka taimake su, sun taimake su da dukiyarsu da jinin jikinsu. To waɗannan su ne as-sabiqun al-awwalun, duk wanda ya shiga musulunci har ya zuwa wannan. Waɗanda suka ce a'a, duk wanda ya shiga musulunci har ya zuwa kafin fatahu Makka, domin bayan fatahu Makka in sai daga baya ka shiga to baka cikin as-sabiqun al-awwalun. Wannan zance ne cikin zantuka, wancan dai na farko shi malamai suka fi yawan faɗa. To waɗannan sai wallazina taba'uhum, wallazina taba'uhum sun shafi tabi'ai da suka biyo bayan sahabbai daga nan gurin har ya zuwa kanmu, daga nan har ya zuwa tashin kiyama. Duk waɗanda suka bi bayan waɗancan ta hanyar imani da kyautatawa, to alƙawalin da aka yi wa waɗancan shi ɗin ma mu ma aka yi mana shi, amma da sharaɗin mun bi su da ihsani, tunda Allah ya ce wallazina taba'uhum Bi ihsanin. Imam Malik ya ce wannan ke nuna wanda duk ya bi bayan sahabbai yana mai saba musu ko ta fuskar aqida ko ta fuskar addini da shari'a, to baya cikin allazina tabauhum bi ihsan, bai bi su ba da kyautatawa. Haka duk wanda ya bi bayan sahabbai yana zagin su, yana la'antar su, yana cin mutuncin su, to baya cikin wallazina tabauhum bi ihsanin, bai bi su ba da ihsani. Idan kana son ka gane su wane ne suka bi su da ihsani, su ne waɗanda suka mayar da sahabbai abin koyin su, suka mayar da aqidar sahabbai ita ce tasu, ayyuka na sahabbai shine aikin su, su ne ayyukan su, fahimtar sahabbai ita ce fahimtar su. Sannan kuma idan sun ga alkhairin su, wato sai su yi koyi da su, in sun ga wani wurare da suka yi kure sai su roƙa musu gafara. To waɗannan su ne wallazina tabauhum. Idan kana son ka gane wannan, ɗauki suratul hasri da Ubangiji ta'ala ya maganar dukiyar fai'u, ya ce lil fuqara'il muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Ada kaga na al muhajiruna ake nufi, masu hijira daga Makka zuwa Madina, masu hijira daga wani gari zuwa Madina. Sai kuma aka ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To wannan su ne al-ansar, mataimaka din waɗanda suka taimake su. Sai kuma Allah ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana, kaga su ne wallazina tabauhum bi ihsanin. Saboda mai suka yi ihsani? Yaquluna rabbana rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Ya Allah kai mana gafara kuma kai gafara ga dukkan wanda suka riga mu da imani. Wa ya riga kowa imani a cikin wannan al'umma ta manzan Allah? Sahabban manzan Allah. Sayyidina Abubakar ne musulmin farko, shi ya fara yin kalmar shahada kafin kowa cikin maza, kamar yadda Khadija ita ce cikin mata ta fara kalmar shahada, kamar yadda cikin bayi Zaid bin Harisa, kamar yadda cikin yara ƙanana matasa Ali bin Abi Talib. Waɗannan su ne musulman farko da duk wanda suka biyo bayan su. To tun daga kan sahabbai har zuwa yau duk suna cikin sabaquna bil imani, sun rigaye mu da imani. To abin da muke faɗa game da su, rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Ya Allah ka gafarta mana, ka gafarta waɗanda suka riga mu da imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, kar ka sanya wani kulli a cikin zuciyarmu game da mummuni a duk inda mummuni yake. Mu ji muna da wani kulli a zuci mun tsane shi dan ya saba mana, dan ya yi mana ba daidai ba, ko da yana bin Allah wai kai ya maka ba daidai ba. Ya Allah kar ka sa wannan a cikin zukatanmu. To kaga wannan ke nuna ashe wanda ya biyo bayan sahabbai yana shi musu albarka, yana musu, yana cewa radiyallahu anhum, to wannan shine musulmin ƙwarai. Wanda ya biyo bayan sahabbai yana zagin su irin yadda in shi'a al-imamiyya al-isna ashariya suke yi, to wannan baya cikin al'ummar musulmi. Duk wanda ke tsanar sahabbai, Imam Malik ya ce ba musulmi ba ne ba, wanda yake ƙaunar su kadai shine musulmi. Ya kawo aya ta ƙarshe cikin suratul Fath, Muhammadar Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. نن محل الشاهد إمام مالك ya ce li yaghiza bihim al-kuffar. Allah ya kaddara sahabbai sun taru da annabi sun karfafe shi wuri guda, li yaghiza bihim al-kuffar, dan ya baiwa kafirai haushi da su, taron su da annabi ta baiwa kafirai haushi. To sai Imam Malik ya ce ashe duk wanda yake jin haushin sahabbai to ya zama kafiri, tunda an ce li yaghiza bihimul kuffar. Wa adallahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Saboda haka bata ne mutum ya zagi sahabban annabi. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisin da Bukhari ya ruwaito, ya ce al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'min wa la yubghiduhum illa munafiq. Mutan Madina ba mai son su sai mummuni, ba mai kin su sai munafiki. Faman ahabbahum ahabbahu Allah, duk wanda ya so su Allah ya so shi. Wa man abghadahum abghadahu Allah, duk wanda ya ƙi su Allah ya ƙi shi. Haka manzon Allah ya faɗa. Addu'a ce, man ahabbahum ahabbahu Allah, wanda duk ya so su Allah so shi. Ba ku ce ba amin. Wa man abghadahum abghadahu Allah, duk wanda ya ƙi su kuma Allah ya ƙi shi. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da Bukhari ya rawaito. A wani hadisin daban riwayar Muslim ya ce ayatul imani hubbul ansar, alamar imani san mutan Madina.
Wa ayatun nifaqi bughdul ansar, alamar munafici kin mutan Madina. To kaga kenan idan kana son azana ka cikin wallazina tabauhum bi ihsanin, dole ne ka so sahabban manzon Allah. In ka ki su, baka cikin wallazina tabauhum. Wannan maganar da na yi ita al-Imam Ibn Kasir yayi tun sama da shekara 700 da suka wuce baya a tarihi. Ga ta zan karanto ku ji. Yace faqad akhbara Allahu al-azim, Ubangiji mai girma ya ba da labari, annahu qad radiya an as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansari, cewa ya riga ya yadda da dukkan wanda suka riga shiga musulunci cikin mutan Madina da kuma al-muhajirun, wallazina tabauhum bi ihsan, da kuma waɗanda suka bi su da kyautatawa. Sai ya ce me? Sai ya ce wa man abghadahum aw sabbahum, dukkan wanda ya ƙi su ko ya zage su, aw abghada aw sabba ba'dahum, ko ya ƙi ko ya zagi wani sashin su ba su duka ba, wala siyama sayyidu sahaba, musamman ma shugabannin sahabbai ba'da rasuli, bayan annabi, wa khairuhum, da mafifitansu, wa afdaluhum, da mafiya darajar su, a'ni Siddiq al-akbar, ina nufin babban siddiqi Abubakar kenan, wal khalifat al-azam, ina nufin halifa mafi girma cikin halifofin annabi, Ababakar Siddiq, shine Ababakar Siddiq. Fa inna ta'ifatal makhzula, ya ce domin ƙungiyar da aka tabar da su suka zama tababbu, minar rafida, cikin wanda suka yi tawaye wa sayyidina Husaini, yanzu kuma suna kukan tunawa da mutuwarsa, rafida kenan, yu'aduna afdala sahaba, wato suna kiyayya, suna gaba da mafifita cikin sahabbai, wa yubghidunahum, suna kin su, wa yasubbunahum, suna zagin su. Yace iyazan billahi min zalika, muna neman tsarin Allah mu shiga wannan akida. Wa hadha yadullu ala anna uqulahum ma'kusa, wannan yana nuna maka cewa hankulan su a birkice suke, ba daidai suke ba. Wa qulubahum mankusa, zukatansu a baibai suke, ba a daidai suke ba. Fa aina haula'i min al-iman bil Qur'an? Yaya mai zagin sahabbai za a ce yayi imani da Alqur'ani? Ko ya faɗa ƙarya yake yi. Idh yasubbuna man radiyallahu anhum, dan suna zagin wanda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Wa amma Ahlus sunna, ya ce amma mutanen da suke bin sunnar annabi kuwa, fa innahum yataraddawna amman radiyallahu anhu, suna neman yadda ga dukkan wanda Allah ya nuna ya yarda da shi, ya ce radiyallahu anhum. Zamu ce sayyidina Abubakar, sai mu ce Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Uthman radiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib, Salman al-Farisi, haka dukkan sahabbai. Wannan alamar imani kenan in ka ambace su ka ce radiyallahu anhu. Haka siffar Ahlus sunna take. Yake cewa dan haka suna neman yadda ga dukkan wanda ya nema musu yadda, wanda Allah ya nuna yadda da su. Wa yasubbuna man sabbahu Allah wa rasuluhu, Ahlus sunna suna zagin, suna kaskantar da duk wanda Allah ya kaskantar da shi ko manzansa. Wa yuwaluna man yuwalihim, suna goyon bayan dukkan wanda yake goyon bayan Allah da manzan Allah. Wa yu'aduna man yu'adi Allah, suna yin adawa da duk wanda yake adawa da Allah ko yake adawa da manzan Allah ko sahabbansa. Wa hum muttabi'una, Ahlus sunna bi suke yi, wala mubtadi'una, ba kirkirowa suke ba, ba kagowa suke ba. Wa yaqtaduna, koyi suke yi, wala yabtaduna, ba sa fararwa, sai dai su bi abin da an ruga su yi. Ko me suke yi, annabi da sahabbai sun riga su yi, sai su zo su maimaita, amma su kago nasu, su kirkiro nasu, ba sa kirkiro salati, ba sa kirkiro zikiri, ba sa kirkiro addu'a. Duka da zikirin da salatin da addu'ar duk suna yi ne kamar yadda annabi ya yi. Tun daga sallah har abin da biyo bayan sallah, sun mu'amalance su mu'amala ɗaya, ala watiratin wahida, sallu kamar ra'aytumuni usalli, khudhu anni manasikakum. Haka Ahlus sunna suke, da zikirin da hailalar da salatin da tasbihin da komai, yadda annabi yadda sahabbai suka yi haka ake yi. Duk wanda ya kago to ya kago, ma'ana ya kago bid'a kenan, ya kago bid'a kenan. Allah tsare mu. Sai Allah ya ce.